An buɗe babin binciken musabbabin tashin gobarar jihar California da ke Amurka. Sojojin Koriya ta Arewa sun fara amsa tambayoyi a Kiev, babban birnin ƙasar Ukraine. Firaministan Lebanon na ziyarar farko a Syria. Mahukunta a birnin California na ƙasar Amurka sun fara binciken musabbabin tashin gobarar dajin da yanzu haka ke ci gaba da laƙume gidajen al'umma. Tuni jami'an tsaro suka tabbatar da saka dokar hana fita da shiga a yankunan da wutar ke ci gaba, bayan da aka sami wasu ɓata gari suna kwashe kayayyakin mutane da basu kai ga ƙonewa ba. Hukumar kashe gobara ta California ta sanar da cewa gobara daban-daban har biyar ta ƙone sama da eka 37,000, kwatankwacin kadada 15,000, tare da ƙone gidaje ƙurmus har kusan 10,000. Ma'aikatar lafiya ta yankin Los Angeles ta tabbatar da ƙarin asarar rayuka, adadin da ta ce yanzu haka ya kai mutum 11. Ma'aikatan kwana-kwana na ci gaba da aiki tuƙuru da jirage marasa matuƙa na ganin an shawo kan gobarar da ta mamaye wasu yankuna da ke makwabtaka da birnin na Los Angeles. Shugaba Volodymyr Zelensky na ƙasar Ukraine ya ce masu bincike sun fara tambayar sojojin hayan Koriya ta Arewa da ke taya Rasha yaƙi. Sojojin biyu da aka kama su a fagen daga a yankin Kursk na ƙasar Rasha, Shugaba Zelensky ya ce sun sha da ƙyar yayin da sauran wasu suka arce, amma an fara duba lafiyarsu kuma tuni aka kuma suna ci gaba da amsa tambayoyi a birnin Kiev. Sojojin Koriya ta Arewa kimanin 1,000 ne suka jikkata, wasu kuma aka kashe a yankin na Kursk da ake fafata ƙazamin faɗa. Ko a watan da ya gabata, fadar mulkin Amurka ta ce rundunar sojin Koriya ta Arewa na fuskantar asarar dakarunta a yaƙin da Rasha ke yi da Ukraine. Sai dai har ya zuwa wannan lokaci Koriya ta Arewa da Rashan ba su ce uffan ba akan ci gaba da salwantar rayukan sojojin da ake yi. To ma sauraro, labaran duniyar na zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na DW. Firaministan ƙasar Lebanon Najib Mikati na ziyarar aiki a birnin Damascus na ƙasar Syria a yau Asabar. Ziyarar da ke zama irin ta farko tun kafin barkewar yaƙin basasan Syria a shekarar 2011 na zuwa ne a yayin da ƙasashen da ke makwabtaka da juna ke ƙoƙarin kyautata alaƙar su. Ofishin Prime Minister Mikati ya bayyana cewa zai wata ganawa ta musamman da sabon shugaban Syria Ahmed Al-Shara. Wannan ziyarar na zuwa ne kwanaki kalilan bayan da Majalisar Dokokin Ƙasar ta zaɓi Joseph Aoun a matsayin sabon shugaban ƙasar, wanda ya kawo ƙarshen sama da shekaru 2 na rashin shugaba a Lebanon. Tasirin ƙasar Siriya a siyasar Lebanon ya jima, wanda ya shafi sama da shekaru 30 a ƙarƙashin gwamnatin Bashar al-Assad. Adadin fararen hula da suka rikicin Isra'ila da mayaƙan Hamas wanda ake ci gaba da tattauna buƙatar kawo sa cikin gaggawa na ci gaba da laƙume rayukan fararen hula. A cewar ma'aikatar lafiya da ke Gaza, hare-haren Isra'ila a kwanaki biyun da suka gabata ya yi sanadiyar mutuwar mutane sama da 30. Mafi akasarinsu mata ne da yara ƙanana. Tun bayan barkewar rikicin a ranar 7 ga watan Oktoban shekarar 2023 ya zuwa yanzu, sama da fararen hula 46,500 ne ma'aikatar lafiya ta tabbatar da mutuwarsu. Ƙungiyar da ke da alaƙa da Alƙa'ida ta JNIM ta ɗauki alhakin harin ta'addanci da aka kai a arewacin ƙasar Benin ta iyakar Burkina Faso da jamhuriyar Nijar, harin da ya hallaka sojoji 28 a ranar Larabar da ta gabata.
Harin da ke zama mafi muni da sojojin ƙasar Benin ɗin suka gani a baya-bayan nan na zuwa ne a daidai lokacin da ma'aikatar tsaron Benin ta ƙara yawan sojojin da ke sintiri akan iyakar ƙasar da makwabtanta da suka jima suna fama da ayyukan ta'addanci. Ƙungiyar 'yan ta'addan a wata sanarwa da ta fidda ta bayyana hallaka sama da sojoji 30 tare da ƙwace bindigogi da jirage marasa matuƙa kami da motoci. Wata majiya daga ƙasar ta bayyana wa kamfanin dillancin labarai na AFP cewa daga shekarar 2021 zuwa watan Disambar 2024 sama da sojoji 120 ne 'yan ta'adda suka kashe a ƙasar. To ma sauraro, labaran duniyar kenan, yanzu kuma kai a gyara zama kai tsaye ga shirye-shiryenmu.
DW ciniki da masana'antu.
Matsaloli a fannin tattalin arziki na karuwa a ƙasashen yankin tsakiyar Afirka, ciki har da Kamaru da Chadi. Ko da asusun ba da lamuni na duniya IMF da Bankin Duniya sun nuna damuwa dangane da karuwar basussuka a waɗannan ƙasashe. Saboda haka ne shugabannin ƙasashen ƙungiyar tattalin arziki da hada-hadar kuɗi ta Afirka ta tsakiyar CEMAC, musamman ma dai na Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya, suka fara ɗaukar matakai cikin gaggawa don inganta yanayin tattalin arzikinsu. Sai ku kasance tare da ni, Muhammad Awal Balarabe, don jin gundarin wannan shiri na ciniki da masana'antu.
Sana'a ciniki ne nake so na waƙe don suke da riba cikin zamanina.
To madalla, hauhawar farashin kayayyaki a kasuwanni na daga cikin matsaloli da ke hana ƙasashe shida na yankin tsakiyar Afirka rawar gaban hantsi, ciki kuwa har da Kamaru da Chadi da Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya da Equatorial Guinea da kuma Congo Brazzaville. Hasali ma dai, masana tattalin arziki sun yi gargaɗi game da illolin koma baya da ke tattare da irin wannan rintsi idan dai ba a ɗauki matakai cikin gaggawa ba. Dama dai ƙasashe membobin ƙungiyar CEMAC ta raya tattalin arzikin yankin tsakiyar Afirka sun dankara wa kansu gammon bashi a daidai lokacin da suke fuskantar raguwar kuɗaɗen shiga a baitul mali. Thierry Ndong, ɗan jarida mai kula da harkokin tattalin arziki a Yaounde, ya ce a irin wannan hali akwai haɗarin cewa matsalar kuɗin za ta iya ta'azzara duk da arzikin man fetur da Allah ya hore waɗannan ƙasashen yankin CEMAC.
Si on s'en tient au FMI, Fonds monétaire international, à la Banque mondiale et
Idan aka yi la'akari da hasashen IMF da na Bankin Duniya da kuma a ɗaya ɓangaren abin da Babban Bankin Faransa, inda aka ajiye kuɗin Babban Bankin CEMAC, ke faɗa. Idan muka tsaya kan waɗannan cibiyoyi, halin da tattalin arziki na yankin CEMAC ke ciki abin dubawa ne. Kusan dukkanin alamomin tattalin arziki na cikin mummunan hali.
Les indicateurs économiques sont pratiquement tous au rouge.
Bisa ga sabon rahoton da hukumar raya ci gaban ƙasashe ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar, ƙasashen yankin tsakiyar Afirka na samun koma baya a fuskar samar da ababen more rayuwa ga al'ummarsu, duk kuwa da ɗimbin albarkatun ƙasa da suka mallaka, kama daga man fetur har zuwa zinare da lu'ulu'u da sauransu. Wannan rahoton da ya bayyana a fili irin rauni da ake samu a fannin jin daɗin jama'a. A ɓangaren gwamnatoci dai, ana danganta wannan mummunan yanayin tattalin arziki da Kamaru da Chadi da maƙwabtansu ke samu da irin matsaloli na bai ɗaya da aka fuskanta a 'yan shekarun baya-bayan nan, musamman ma dai annobar sarƙewar numfashi ta COVID-19 da ta haddasa kashe maƙudan kuɗaɗe don ɗaukan matakan rigakafi, da kuma matsalar sauyin yanayi da ke haddasa ƙarancin abinci, lamarin da ke sa gwamnatocin ƙasashen baya da tallafi domin inganta rayuwar talakawansu. Amma dai a nasa ɓangaren, galibin masana tattalin arziki su nuna cewa rashin gudanar da mulki na gari ne ke neman dagula lamura a yankin tsakiyar Afirka fannin tattalin arziki. Jimadun Madekor, ƙwararre a fannin tattalin arziki da kuɗi, kuma tsohon jami'i a babban bankin ƙasashen Afirka ta Tsakiya, ya yi imani cewa mulki na gari ne kawai zai zama ginshiki na ci gaban tattalin arziki mai ɗorewa a yankin tsakiyar Afirka.
Et je crois qu'il y a eu des études du FMI qui indiquaient que si on avait le
Ina ganin cewa akwai nazarin asusun bada lamuni na duniya IMF wanda ya nuna cewa idan dai yankin tsakiyar Afirka na da matakan mulki na gari iri ɗaya da ƙasashen renon Faransa na yammacin Afirka, da za mu samu kusan kashi 2% na ƙaruwar bunƙasar arziki. Kun ga yadda batun mulki na gari ke da mahimmanci wajen tabbatar da ci gaba mai ma'ana. Shi yasa kowa ke ƙara kira da haɗa kai Wajen samun sauyi a fannin gudanar da mulki.
Que tout le monde appelle à être inclusive.
Kafafen watsa labarai da dama sun ambato matakin karya darajar kuɗin sefa na yankin tsakiyar Afirka domin baiwa ƙasashe mambobi damar murmurewa daga mawuyacin halin arziki da suka shiga. Sai dai taron koli da shugabannin ƙasashen shida na CEMAC suka gudanar a Yawunde, babban birnin Kamaru, a kwanakin baya ya kawar da wannan shakku, inda mai masaukin baki shugaban ƙasar Kamaru Paul Biya ya nuna cewa babu wani sauyi na kuɗi da aka sa a gaba. Amma dai masanin tattalin arziki Jimadun Mandekor ya ce ƙungiyar CEMAC na buƙatar gudanar da sauye-sauye idan ana so mambobin CEMAC su tsaya kan kafafunsu.
Le traité de la CEMAC, c'est en mars 1994.
Yarjejeniyar CEMAC ta fara aiki ne tun watan Maris ɗin 1994, saboda haka bayan shekaru 30, ina ganin cewa zai kyau mu tsaya mu waiwaya baya.
Il serait bon de s'arrêter et de regarder.
Duk da irin waɗannan matsaloli, Kamaru ce ke ci gaba da zama jagaba a fannin tattalin arziki a ƙungiyar ta CEMAC.
Ina so al'umma mu koma sana'a don bunƙasa arziki a dukkan ƙasata.
Domin ganin ta inganta hanyoyin shigar da kuɗaɗen shiga na cikin gida, gwamnatin Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya da ke zama memba a ƙungiyar CEMAC ta rungumi tsari na zamani. Sai dai wannan mataki na neman zama ƙalubale ga fadar mulki ta Bangi, saboda cin hanci da karɓar rashawa da ya katutu a tsakanin jami'ai da ke tattara kuɗin haraji, lamarin da ke rage wa gwamnati kuɗin shiga da haifar da jinkiri wajen samar da ababen more rayuwa irin su makarantu da asibitoci da hanya da sauransu. Amma dai wannan sauyin tsarin biyan haraji ya ƙara tsananta rigingimu da ake samu tsakanin jami'an baitulmali da 'yan kasuwa da ke ƙara farashin kayayyaki da suke sayarwa. Wani ɗan kasuwa mai suna Hassan da ke da kantin kayan kwalliya a babbar kasuwar birnin Bangi ya ƙara farashin duk abubuwan da yake sayarwa sakamakon haraji da kuɗin fito da suka ƙaru, lamarin da ke kashe wa kwastomomi gwiwa, yayin da shi kuma Hassan ke kokawa da rashin samun riba.
Gwiwata ta yi sanyi, muna biyan haraji da tsada sosai, amma kasuwanci na nufin cewar mu samu riba. Amma a gare ni ba haka lamarin yake ba, domin ba na samun riba, domin a kowace rana muna da kuɗaɗen da za mu biya gwamnati, kuma dalilin haka ne ba na iya kai labari.
Bisa shawarar abokan hulɗarta na kuɗi ne, Bangi ta ƙaddamar da amintacciyar hanyar karɓar kuɗi ta inji mai ƙwaƙwalwa maimakon a hannun jami'an baitul mali. Wannan aiki na wargaza shingayen karkatar da kuɗin gwamnati ba bisa ƙa'ida ba na samun karɓuwa a ɓangaren 'yan kasuwa masu zuba jari. Jean Lebrun da ke hada-hadar tattalin arziki a Bangi kuma memba a hukumar raya tattalin arziki da kyautata zamantakewa a Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya ya yi maraba da matakin samar da hanyar zamani wajen tattara haraji.
Moi, je suis opérateur économique, je viens payer ma patente. La patente est validée par une quittance.
Ni ɗan kasuwa ne, na zo ne in biya lasisin kamfanina. An tabbatar min da wannan lasisi ta hanyar rasit, amma a lokacin baya mukan canza, lamarin da ke kiɗima mu, saboda muna kasa sanin ainihin abin da muka biya. Ma'aikatar kuɗi ta fahimci cewa akwai abubuwan da ba su dace da zamani ba, da ya kamata ta maye gurbinsu. Idan muka biya harajin sefa 500, to gwamnati za su samu ɗaukacin sefa 500 ɗin.
Baya ga Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya, cibiyoyin kuɗi irin su Bankin Duniya da Asusun Lamuni na Duniya sun shawarci sauran ƙasashen ƙungiyar CEMAC irin su Kamaru da Chadi da sai amfani da irin wannan kayan aiki na zamani wajen ƙarfafa hanyoyinsu na samun kuɗin shiga, ciki ko har da na haraji da kuma kuɗin fito. Dalili ko shine wannan tsarin na kawo ci gaba da tabbatar da gaskiya da sanin ya kamata a fannin tattara kuɗi na gwamnati, a cewar Justin Yalingo, mai sharhi kan al'amuran tattalin arziki a yankin tsakiyar Afirka.
Oui, cette initiative, elle est prise pour sécuriser toutes les opérations de versement des taxes.
An ɗauki wannan matakin ne a duk wani aiki na biyan haraji ga baitulmali, kuma a lokaci guda ana shigar da kuɗaɗe akai-akai ga 'yan ƙasa masu biyan haraji da kuma jami'an baitulmali da haraji. A gare ni, wani mataki ne na ceto kuɗaɗen haraji da ke ɓacewa. Amma ya kamata a tunatar da hukumomi da su ɗauki dukkan matakan fahimtar da jama'a wajabcin wannan garan bawul.
Qui perçoivent cette taxe et les contribuables sur la nécessité de ces recettes.
Ƙasashen na yankin tsakiyar Afirka sun saba dogaro akan taimakon ƙasashen waje, lamarin da ke sa su fuskantar ƙalubale a fannin tattalin arziki.
inda suke samun ƙarancin kuɗaɗe da suka saba kashewa kan harkokin tafiyar da ƙasa. Wannan yunkuri na kyautata hanyoyin shigar haraji da kuɗin fito na ɗaya daga cikin shawarwari da cibiyoyin Bretton Woods suka baiwa ƙasashen shida da suka haɗa da Kamaru da Chadi wajen mayar da su kan kyakkyawar turba tare kuma da tabbatar da jan masu zuba jari a jika. To masauraran mu, da haka ne shirin ciniki da masana'antu na wannan makon ya kai gaci. A madadin duk waɗanda suka taimaka wajen haɗa shi, nake muku fatan alheri daga nan birnin Bonn na tarayyar Jamus.
Deutsche Welle ta shace mai tarin basira, ta shirya ta tsara don wayar da kowa. Mu farka mu miƙe.
DW Hada-hadar kasuwannin duniya.
A wannan mako mun duba yanayin yadda ake hada-hadar kasuwancin saye da sayar da karas, musamman a irin wannan lokaci da ake cikin yanayin kakarsa a jihar Sokoto. Sunana Mu'awiya Abubakar Sadiq da ni shirya zan kuma gabatar. To madalla.
Muna son albarkar nan. Kai ba kai wanga.
A nan muna cikin kasuwar daji ko kuma kasuwar Ramen Kura da ke cikin birnin jihar Sokoto, kuma dama dai duk a irin wannan lokaci cinikayyar saye da sayar da karas na ƙara samun karɓuwa da bunƙasa a wannan kasuwa, sakamakon yadda ake ƙara nuna buƙatuwar karas ɗin a matsayin wani nau'in cimaka. To amma ko da yake a shekarar bana hada-hadar kasuwancin saye da sayar da karas ɗin ya sauya ba kamar inda aka fito ba. Hashimu shine shugaban ƙungiyar masu sayar da karas a cikin kasuwar daji ta jihar Sokoto.
Da kasuwanci na ƙwarai shi na tafiya daidai.
Kamar duk buhun karas ana sayar da shi nawa?
Irin wanga guntu ana sai suwa 15,000, 12,000, 13,000 ana sai suwa. Irin shi ko wancan mai ganye ana sai suwa 20, 30.
Ya yanayin kasuwancin karas ɗin yake shekarar bana in aka kwatanta da can da?
Bana ta hi bara, don muna ganin kasuwancin bana ya hi jama'a saboda ɗaiɗaiku ƙawaya da na nan ga Allah ya sa an sa fara samun zama lahiya. Yanzu mutane da wa'anda ba su shigowa suna kasuwanci na ƙawaya, to bana wallahi an samu ci gaba, Allah ya ƙara mutuntawa, wallahi suna shigowa yanzu.
'Yan kasuwa da dama da ke hada-hadar kasuwancin saye da sayar da karas ɗin suna bayyana irin yadda kasuwanci ke ja a yanzu a cikin kasuwannin sayar da karas. Mustapha Malam Kurfi wani ɗan kasuwar sayar da karas ɗin ne.
Ana saye kuma ana saida kuma gwargwado ana samun amfani Allah yadda.
Kamar daga ina da ina ake kawo wannan karas?
To karas ana kawowa daga Runguje, ana kawo Kurfi, ana kawo Mallama, ana kawo Rugar Liman, ana kawo Jangebe nan jihar Sokoto gare mu.
Akwai dai tarin 'yan kasuwa da dama a cikin kasuwar ta karas, akwai masu saye tun nan su sayar, akwai kuma masu kashe cikin kasuwa, akwai kuma masu lodawa ga motoci suna tafiya da shi zuwa ciki da wajen Najeriya. Alhaji Kabiru Hamidu shine shugaban riko na ƙungiyar masu noma da dillancin karas a jihar Sokoto, ya bayyana irin ayyukan da suke samarwa.
In za mu aikin karas, talaka fiye da 300 hina unhwana da alherin aikin karas ɗin za a yi ya huta zan banza. Lebar hina iya zuwa yau an yi aikin karas ya samu 10,000, 5,000, 6,000. Muna da fiye da mutum 100 kusan biyu wanda duk rana in za mu aiki ana nuhanan nan.
Yayin da ake cikin yanayin kakar sayar da karas ɗin, masaya da dama ta ko'ina na tuttuɗowa a cikin kasuwar, kamar wannan dattijo Yusuf Muhammad.
Wallahi na zo sayan karas ne nan wurin.
Ka samu ka sayi?
Na ɗan samu na sayi.
Yanzu wanga ya kai nawa?
To abinda ta ce an ka sayi abinta da sahe 5,000. Amma yanzu ta ce min in yi magana ne magana. Na saye 4,000 ta saya min. Yanzu suna kaga ina ƙirga in bata.
Ya ka ji farashin misali?
A gwargwado ya yi min in Allah ya so ya yarda.
To amma ga wata budurwa Maryam da ta kawo karas ɗin daga ƙauye, ta ce ta shafe tsawon lokaci cikin kasuwa ba tare da ta samu an saye ba.
Ni ban sai suwa ba.
Tun yaushe kike nan misali?
Da safe ni taho.
Buhu guda na kawo. Wata ran kana tawa baka sai suwa ba, kuma wata ran kana sai suwa. Ba ka san kasuwa, wata ran a samu, wata ran ba a samu.
A yanzu haka dai ƙungiyar masu noma da dillancin karas a jihar Sokoto sun bayyana wani mataki da suka ɗauka sakamakon matsalolin da suke cin karo da su wajen kai kaya a jihohin kudancin Najeriya. A ta bakin Alhaji Kabiru Hamidu.
Game da kasuwancin mu na kai karas ɗinmu kasuwannin Legas. Yanzu haka a Legas muna da motocin da direba bai samun ko naira, masu kaya ba su samun ko naira, dillalai ba su samun ko naira. To shi na muka ga cewa za mu tsaya mu dakantar da loda kayan nan sai ƙungiya ta jiha ta diba ta yi tsare-tsare mu ga yadda za a yi mu kai kayan nan domin mu mu unhwana.